Mahaifinmu bai koya mana roƙo ba. Wallahi ina jin ƙasƙanci a ranar da aka rubuta ana neman roƙo, amma ba yanda zan yi ne.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine diyar Malam Albani Zaria ta fito bayyana nasa a shafukan sada zumunta, inda ta bayyana wa duniya halin da suke ciki. A jiya mun kawo faifan bidiyon mamarta, yau kuma ita ne yar da kanta ta fito ta bayyana wa duniya halin da suka tsinci kansu a ciki. Mu yanke labarin dai daga farko zuwa ƙarshe shine maganar da ake yi, ita wannan baiwar Allah yar Albani Zaria da ta fito, ta fito ne domin neman taimako akan damfaran da aka yi mata. An damfare ta wasu kuɗaɗe kusan 450,000, wanda hakan ne saka ta je ta makarantar da Albani ya gina domin neman taimako. To daga nan ne fa matsalar ta samo asali, inda suka ki taimaka mata. To gashi nan dai abubuwan da ta bayyana a shafukan sada zumunta, inda ta ƙara da cewa ma mahaifinsu bai koya musu roƙo ba, amma ta kama dole ne ya saka ta fito ta nemi wannan taimako. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi Salafiyya. Ina da registration number matsayina na ɗaliba.
Sai tambaya na gaba da biyu, shin menene alaƙar ki da
Eh, Abdurrahman babban yayanmu ne. Shi ne babban yayanmu. Eh, ɗakin mu ɗaya, maman mu ɗaya da shi.
Ba mi mamaki ba da bidiyon da muka ga Abdurrahman yayi. Tabbas zai iya yin wanda ya fi wannan ma. Kuma muna tunanin zai iya zuwa ya ƙara wata ƙarya. Amma mu har ila yau muna ɗaukar shi a matsayin ɗan uwanmu. Wannan bidiyon ma ba mu so mu yi shi ba. Ta kai mu dole ne mu zo mu bayyana mu duniya halin da ake ciki, shi ya tunzura mu. Ɗan uwanmu ne. Ba za mu so mu tona mishi asiri ba. Amma ba yanda muka iya. Saboda akwai abubuwan da ya faɗa ma duniya wanda idan duniya ta ji dole za ta ce dan me yasa muka zama haka.
Mu har ila yau maganar da muke yi ba wai maganar mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakin mu. Mu har ila yau magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa.
Mahaifinmu bai koya mana roƙo ba. Wallahi ina jin ƙasƙanci a ranar da aka rubuta ana neman roƙo, amma ba yanda zan yi ne. Ba yanda zan yi ne shi yasa na ba da go ahead din ayi. Saboda duk hanyar da ta dace in nemi taimako na nema ban samu ba. Ga mutane masu haƙƙi sun taso ni a gaba. Sun taso ni a gaba, na rasa inda zan saka rayuwata. Na ga meye maslaha na ƙarshe, kawai in nemi taimako tunda ba zan yi sata in biya su ba. Shi ne kawai dalilin abin da ya sa na ce ai posting ɗin ko Allah zai sa a dace. Kuma alhamdulillah na ga al'umma sun kawo taimako taimako, alhamdulillah. A nan ne na tantance wane ne mahaifina na wanda zai bani.
To ma sauraro, barkanmu da dawowa bayan ganin wannan faifan bidiyo. Me ra'ayinku game da wannan abu da ke faruwa? Lalle ya kamata al'ummar Najeriya, in dai kai musulmi ne kuma kana sauraron wa'azin malam, to ya kamata ka nuna taimakonka ko da da addu'a ne ko kuma da 5 ko 10 ko ma nawa ne dai ka tura inda ake neman taimakon nan, saboda taimako ne kuma Malam Albani ko me aka yi masa ba a faɗi ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mini liking, comment da share. Na gode.